Gaskiya ai ba abin da ni ya buɗa min ido ma a rayuwa irin wannan aikin. Saboda na ji inda na ko ina yin nisa ba Benue State ne. Da Benue da Adamawa. So da akwai ran zuwa na Adamawa na farko, ina ga ban mu shigo Kano ba sai ƙarfe 4 na dare ma. Wallahi tun ƙarfe wajen 5 muka bar Yola haka muke ta faman. To duk wannan kana yin aiki zaka ta ganin garuruwa. Abuja, Kaduna.
Wato shi kanshi zagaye Najeriya sai da ka fara koyan, sai da ka fara aikin solar sannan ma ka san meye ma Najeriya kake zagaye garuruwa.
Sosai ma.
Kuma akwai wani abu da ya faru, ban san ko ka sani ba. Ka san sanadiyar ka sai da mai gidan babanku, inda babanku ina jin kamar driver din shi ko? To mai gidansa ta hanyar abin da babanku ya ne ya zo ya biya maka, da ƙyar ta ci ba ta ci ba har aka gama biya ma kai. Shi kuma mai gidanku ya ga ya biya wa ɗansa ya zo ya yi, amma kai ka je ka gyara mai sola. Aka kira shi yana umara, aka ce an gama gyaran sola, ya ce nawa ne? Aka ce ai kyauta aka gyara. Aka ce, ya ce waye min gyaran sola kyauta? Aka ce Amir ne. Ya ce Amir ina shi wani da na kai shi ma tare ya je koyi solan nan? Aka ce a ba shi ba ne. Sai ya ce to in dai haka ne to ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
Ya ce in dai har Amir ne zai zo ya gyara min sola, kuma na saba gyaran sola 50,000, 25,000, 30,000 haka ake karɓa wajen shi. Aka ce wannan kyauta aka gyara. Wani abin ya ji daɗi tunda baya gari, ka san mutum baya gari ya fi zulumin me yake faruwa a gida.
Sosai ma.
To nan ne yasa ya ce abban ku ya zo ya gaya mu ya ɗau alƙawarin sai ya ɗau nauyin mutum 1000 a Ingausa.
Kana da dama gaskiya. So da shine wannan babban Su ne
Wato rai da lafiya. Su ne babban ma jari da Allah ya baka.
Babban jari, saboda wani ya nema kalar lafiyar taka ma ya wani abu da ita ba shi.
Motsi wannan.
Sosai.
Kaga a wannan gabar akwai wanda ya taba kira na. Yace shi Allah ya jarrabe shi da larura. Ko ɗan yatsansa ba iya motsawa. Amma kullum ne program a rediyo yana ji. Yana ji ina ma ko ɗan yatsansa zai motsa. Ya yi amfani da wannan damar ya koyi ya ake ko graphic design ne akan waya ko akan kwamfuta. Wannan ba ƙaramin wa'azi ya min ba. Cewa ashe wannan lafiyar da Allah ya ba matashi ba ta yi tsaye iya wasa ne kawai da ita ba. Ka san wasu
Ba abin da mu ci Allah sai godiya cikin wannan sana'a ta mu.
To.
So da ita muke rufa junan mu asiri, mu taimakawa gida, sannan har mu tunanin goben mu. Ya za ka tara wani abu kai ma gobe a ce kai ma yau kana da abu kaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Engausa Podcast, jagoran matasa. Wanda shiri ne da muke tattaunawa da matasa da yara da manya da mata da maza da dattijai da ma masu buƙata ta musamman cikin waɗanda suka shigo cibiyar mu ta Engausa Global Tech Hub suka koyi sana'o'in fasahar zamani na dogaro da kai, sana'o'in hannu kenan, wanda suka samu ci gaba a rayuwarsu, wasu suka tsaya da kafarsu, wasu kuma wasu kamfanonin suka ɗauke su aiki, wasu ma Ingausa ce ta ɗauke su aiki. To a yau dai mun yi wani babban kamu, shi ma mun haɗu da wani matashi wanda za ku ji tarihinsa daga bakin shi, wanda Allah ya kawo shi cikin wannan cibiya ta mutum wajen shekara 4 da ta wuce, ya koyi sana'a ta sa sola da sauran na'urori da ake kakkafawa a gidaje, kuma ya samu ya ƙware har ma wani kamfani ya ɗauke shi aiki da kuma sauran alkhairi da yake samu a cikin wannan sana'a ta kafa sola a gidaje da ma'aikatu da sauran guraren kasuwanci. Aminu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
Alhamdulillah, sunana Ahmad Adam Abdulkarim, amma yawanci Amir dai shine kowa ya fi sani da shi.
Na'am.
Na yi makaranta primary school a Gyaɗi-Gyaɗi, na yi secondary school a JSS Ɗanbatta.
Na'am.
Boarding school ce ta kwana. Sai kuma na gama na yi NCE a Sa'adat Rimi.
Masha Allah.
Eh, na gama wannan shekarar ta wuce.
To ta yaya ka samu kanka a cikin cibiyar Ingausa?
Alhamdulillah, akwai sanadiyar ma babanmu ne, amma mai gidan shi.
Na'am.
Shi ya da ke mai gidan baban namu sai ya sa babanmu ya yi wa ɗansa registration. Suka yi wa ɗansa registration a Ingausa ɗin. So ni ma sanadiyar yi wa ɗan nashi registration.
Wani ma sai ya sa baban namu shi ma ya ce yana da sha'awar shi ma akwai ɗansa da Allah mai alfarma, shi ma yana da sha'awar ɗan nashi zai
Ok, shi babanku bayan kawo ɗan mai gidan shi, sai kuma ya zo ya ce shi ma yana so ya sa ɗan shi, amma shi zai biya.
Yauwa, bayan Eh, amma shi zai biya.
To ya aka yi?
So a time ɗin, dan in dai ban manta ba, a time ɗin baban mu ma gaskiya bai ma iya ma biyan ina kuɗin duka ba a time ɗin.
Gaskiya ne.
Sai kamar daga baya yayi completing ɗin kuɗin. Amma a haka ina kamar kai ya samu ma a time ɗin da ya kuka yi magana, sai aka ce to shikenan, an mai alfarma, ba matsala tunda an kawo wancan.
Eh, aka yi mishi ragi kuma aka raba ya zama installmental.
Za mu iya farawa Yawa.
Ya ce zai biya a hankali.
Guda biyu, ce zai biya a hankali a hankali. Shine yadda aka na tsinci kaina cikin Ingausa.
To bayan ka shigo Ingausa, me da me aka koya ma, kuma me ya fi ɗaukar hankalinka?
Eh, bayan na shigo Ingausa ina ga abubuwa kamar guda huɗu zuwa biyar muka yi. Akwai na farko CCTV camera, akwai na biyu electric fence, sai na uku akwai solar, sai wannan
Intercom, lokacin ana Intercom ko?
intercom. Ina ga abubuwa huɗu ma muka yi kenan. Sai intercom.
Haka da Access control.
Yawa, sai access control da intercom su ne na ƙarshe ma ina ga abubuwan da aka koya.
To amma wanne ka fi ya fi ɗaukar hankalinka lokacin?
Gaskiya solar.
Tun a lokacin?
A lokacin ana fara ba abin da ma na fi concentrating sosai.
Ka fi mai da hankali.
Sosai ma kuwa irin solar.
To me yasa solar ita ce tafi ɗaukan? Dama kana ɗan jone-jone ne a gida da ɗan karambanin ƙere-ƙere ko na abu makamancin haka na wuta, wutar lantarki?
Eh, gaskiya ina wannan taɓa-taɓa, saboda ba zan manta ba ko da daɗewa ko da ina ƙarami ina ɗan sha'awan jone-jonen, ka ɗan samu ƙwai ka jona da batir da waye da waye. So kuma sai muka fara daga baya bayan na gama boarding school time, ina gama boarding school bai fi da shekara ɗaya ba. Na gama boarding school 19 JSS Dambatta.
Wace school ɗin?
Na gama boarding school 19 20 ina 20 ina ga na fara na shiga Ingausa din. Amma dan wannan dan tsakanin 19 20 din na dan fara ƙoƙarin koya harkar wuta lokacin.
Masha Allah. To da aka zo sati 5 ake ko?
Eh.
To ana gama sati 6 ma kuka yi ko?
sati 6 ne muka yi, Sati 6 ma mun
To ana gama wannan sati 6.
Eh.
To me ya faru da kai kuma?
Eh, gaskiya tun kamun a gama sati 6n, saura ina ga sati 2 mu gama. Akwai mahaifina sai ya samu nan a unguwarmu Gyaɗi-Gyaɗi. Akwai shagon.
Tun kan ka gama kenan.
Sun kan gama ne, saura sati 2 in gama ba. Sai ya ga shagon sola. So sai ya samu da ni ma muka maji ma. Sai muka je aka sami mai gidan namu, aka ce mai ga ɗansa kaza yana koyan aikin sola, yanzu ya za a yi, yana so dan Allah a mai alfarma a ɗauke shi aiki. Sai ya ce to ba matsala, ya je ya dawo, in ya gama sai ya ce saura sati 2 su gama. In sun gama gabaki ɗaya lesson ɗin sai ya zo a gani yadda za a yi. To kuma ana gama, alhamdulillah, muna zuwa kawai ya ɗauke ni gaba direct. Dan ran da aka ɗauke ni ma ina ga washe gari, saboda kawai ya gamsu da baban namu tun zuwan da muka yi na farko.
Ya gamsu
Da kansa ya ma kira ma, eh, dama ya ce da farko ma haka ya ce in ya je zai kira shi. Sai kira shi ko ya ce yaron nan sun gama ya zo. So wa da muna zuwa muka je tare baban namu ya kashi kawai ya ce bani kawai ya tafi. Ya banni a wajen shi.
A take ma kawai aka ce a barka ka fara aiki.
Kawai a banni a wajen ba.
To akwai abin da ya ɗauki hankalinsu cewa eh lallai zaman da kai Ingausa ka iya aikin solan nan, ba kawai haka aka kawo ka baka iya komai ba ka zauna a kamfani.
Eh, shi abin da ma ya fa burge mai gidan namu kenan gaskiya. Saboda yana so ya ga yaro yana da experience na ɗaya. So kawai za a ci gaba da yin aikin tare da kai ne, a ɗora ka akan hanya sosai. A nuna ma business ɗin da komai da komai. Shine abin da ya fi jan hankali.
Wato ya gano ka iya aiki, yanzu dai mu'amala ce da customer da sauransu da yawan fita site ɗin da kuma gogewa da ya kamata.
Yawa, da yawan fita site, yawa, Da kuma gogewa da mutane da za ka yi sosai. Shine kawai ya sake jan hankalinsa.
To, akwai lokacin da abban ku ya kira yake cewa to ai ko lokacin ko baka ma fita site ne sosai, cewa ya kamata a yi ko a dawo da kai ka ƙara yin karatu ne, ko kuma ma tunda baka gama biyan kuɗin nan ba, ya za a yi ne? Sai na ce mishi to gaskiya dai Amir tunda da ya iya aikin solan nan, na ce kai ba kai zaka cika mai kuɗin shi ba.
Gaskiya ne.
Shi Amir a ƙarfafa mai gwiwa ya je ya aiki sosai ya zo ya cika kuɗin shi. Wannan abin ya ƙara ma ƙarfin gwiwa sosai na ƙara mai da hankali wajen yin sana'a.
A sosai ma kuwa. Saboda sometimes wani lokacin ma an baka son zuwa wajen yin sana'a, za a tirsasa ka dole sai ka je. A nuna ma ka yi haƙuri ka je, ka yi haƙuri ka je. Aikin hannu ba wai lokaci ɗaya za ka kowa zai san ka a gari ba. A hankula a hankula kana haƙuri ka je ka je ka je, wata rana sai labari.
To ina jin sai daga baya kuma ba a wuce 'yan watanni ba sai abban ku ya kira ni, sai ce mun ai wani albishir ya bugo ya mu, ya ce yanzu fa Amir shi yake musu har layya ma abin layya kai kake siya, kayan sallah kai biya kuɗin yara da kuɗin makaranta. Wannan a ina ka samu wannan tarbiyyar?
Eh, to ai ka san tarbiyya daga gida take fara gaskiya.
Haka.
So yadda aka ɗora mu, ko yaya kake da shi ko baka da shi, kai haƙuri, ko kuma ka taimaka in kana da shi, ka taimaka wa 'yan uwanka. In ma baka da shi kuma kai haƙuri, kaka ga abin wani kawai dai ka dai su dai gaba da haƙuri ɗin. So haka haka kuma alhamdulillah mun fara samu, mun taso akan in kana da shi kai wa gida.
Haka.
Yanzu in kana yaro za
Dama kai ne na nawa a gidan? Kai ne dan fari?
A ba ne dan fara ba.
Kai ne na nawa?
Ni ne wajen na huɗu ma, amma a ɗakin mu ni ne na biyu namiji.
Kana da namiji yayanka a ɗaya ɗakin?
Ina da namiji a ɗaya ɗakin. Yayan mu sai yana da mace, su biyu ne ma maza.
To shi ma da alamun yana taimakawa gida kenan, tunda har kai ma da fara samun kuɗi ka fara taimakawa gida.
Yana taimakawa gida gaskiya.
Masha Allah.
Sosai ma kuwa.
To yanzu da ka fara aikin nan da wannan, ya sunan ma kamfanin da ka fara aiki da shi?
Masana Solar.
Masana.
Eh, Masana Solar and Electronic Global Concept.
To kuma kamar jihohi nawa ka je a wannan aikin?
Gaskiya ai ba abin da ni ya buɗa min ido ma a rayuwa irin wannan aikin nan. Saboda na ji inda na ko ina yin nisa ba Benue State ne. Da Benue da Adamawa. So da akwai ran zuwa na Adamawa na farko, ina ga ban mu shigo Kano ba sai ƙarfe 4 na dare ma. Wallahi tun ƙarfe wajen 5 muka bar Yola haka muke ta fama. To duk wannan kana yin aiki zaka yi ta ganin garuruwa. Abuja, Kaduna.
Wato shi kanshi zagaye Najeriya sai da ka fara koyan, sai da ka fara aikin solar sannan ma ka san meye ma Najeriya kake zagaye garuruwa.
Sosai ma.
To masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga jin abun alkhairai da kuma wayewa da buɗe ido da tafiya aikin site yake taimakawa wajen matashi ya dogara da kanshi, har ma wani a kamfani ya ɗauke shi aiki ya samu alkhairai na cikin wannan sana'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa da Amir akan abin da ya zo koya a Ingausa, kuma har Allah ya sa wani kamfani ya ɗauke shi aiki, kuma yake faɗar irin tagomashin da yake samu da ma irin abubuwan alkhairai da iyayensa suke amfana da shi saboda irin tarbiyyar dama da aka bashi a gida, cewa idan ya fara samun abin duniya fara taimakawa yan uwan shi da iyayen shi da ma sauran al'umma da suke tare da shi. To Amir, kamar yadda ka fara faɗa cewa kun je garuruwa, wanne irin ƙalubale ka samu na fara fita wani garuruwa, tunda da ina jin ka taɓa barin ma Kano kafin lokacin?
A gaskiya ban taɓa bari ba.
To me ya faru da ka je garin farko da ka fara
Sai dai ziyarar iyaye. To yawanci ƙalubalen da zaka samu, zaka haɗu da mutane daban-daban, sannan kuma yanayin kai maybe ka saba a Kano abinci gashi nan a wadace, ko kuma yanayin wajen kwanciya. Da alhamdulillah wajen kwanciya za a baka, za a tanadar ma shi.
A gida kenan.
Yau amma Babban ƙalubalen da bana manta da shi, in muka je Benue State, akwai wani aikin masallaci da muka je Benue.
sai ka fita site.
Zuwa na farko a gidan mai gidan muka je, aka kai mu best quarters, muka zauna sosai, na ji daɗin garin. Amma zuwa na biyu ina murna za mu sake komawa zan yi rayuwar wannan wajen da komai da komai, sai muka ga aikin masallaci ne. Tabarma ni mun hau saman ajiye kayayyaki. Sai na ga an ce wai kowa kawai na kowa ya kwanta akan tabarma, wai ina jira Yau ko hotel za a kai mu ko kuma a ba mu katifa ko wani abu.
a baka katifa.
Wai na ga a nan wajen ga sauro da komai.
Aka ce nan ne. Nan ne gurin aikin ku, nan ne gurin kwanan.
Nan ne wajen aikin mu, nan ne wajen kwanan mu. Kawai na sta irin maybe birkilolin kawai za a bari suna kwana nan mu. Mutum da aikin mu gaskiya ba kallon nasu ba ne ba.
Haka.
Ana mana tanadi tun kafin mu je. Kawai na ga an
Amma wannan dai sai ga ba wani tanadi.
Na.
Kawai nan ne gurin aikin, nan ne wajen bacci.
Sosai ma kuwa, abinci in kuka je kuka bi layin abinci.
Da ai baka sani ba, shi kanshi wannan experience ɗin, wannan samun shi ma darasi ne. Ka ji cewa yanzu zaka iya fita baka ma san inda zaka kwanta ba a site.
Sosai ma kuwa. Sosai ma
Shi yasa zaka ga irin yan Togo da suke yawan zuwa masu sa POP da sauransu. Ai za ka ga in suka zo su ba ruwansu.
Inda dama ba ma uncompleted building ne.
Haka yake.
Ba a gama ma ginin ba, amma haka za su dan samu wuri su keɓe can su yi wajen bayi inda za su zagaya, nan kicin ne, su samu yan duwatsu.
Akwai Akwai wanda ma muka samu wajen suna haka, masu aikin fenti.
Wani sa'in ma da kara suke dafa abincin.
Muka su 'yan Kano ne nan ma, amma su da ke wajen wata ɗaya suka yi suna aikin fentin masallacin. Wasu su biyu aka bari suna aiki, kuma babban masallacin Juma'a ne na garin. Wallahi already suna da abin dafa abincin su, sun dan haɗa irin wannan dutsen da kace da shi suke dafa. So mu da ke ba za mu fi kwana 3 4 a garin ba, kawai sai dai mu je mu nema
To ai Amir, duk matashin da a wannan rayuwar dai ta zamanin nan bai yadda da cewa duk yanayin da ya samu kanshi zai iya haƙura kafin wani ɗan lokaci ya fita daga wannan yanayin ba ko, to ba zai iya wannan sana'ar ba. Kuma duk wanda ba zai iya sana'ar hannu irin wannan ta zamani ba, to zai wuya dinga samun wasu kuɗaɗe masu kauri har ma ya zamanto yana da arziki da wata. Sai kuma wace irin ƙalubalen kuma banda wannan?
Eh, ƙalubale akwai lokacin da muka taɓa tafiya, gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin, don wannan risk ne nan ma. Allah ne da ya kiyaye. Akwai lokacin da muka tafi Abuja da mai gidanmu da 'yan shagonmu. So da yaran mai gidanmu muna tafiya, mun je mun wuce Kaduna, mun tsaya a Kaduna mun ci abinci. Hanyar da zaka fita Abuja in ka je wannan ƙarshen gadan. Mun ɗauki hanyar, to wajen ina ga hannu ɗaya ake bi. Da daddare wajen ƙarfe 11 da ni bacci ma nake ji. Kawai na ji ana inna lillahi inna ilaihi Ba mu san ma me yake faruwa ba, sai ga mota ma bakin titi da ke private mota ce ta mai gidan Accident muka yi.
raji'un. Accident aka yi kenan?
Kuma ikon Allah duka tayoyin gaba da baya na ɓangare ɗaya Duk sun faffashe.
Duk sun cire. Motar haya ce dai kenan?
A private mota ce ta mai gidan mu ce.
Ta mai gidan ku ce?
Yawa, duk sun faffashe. Ko akwai spare taya ɗaya ba ta tafi ba.
To.
Wallahi haka muka tsaya a wajen.
Wani rami ko daka?
Rami muka daka.
Hanyar Kaduna ne ko ina?
A yi hanyar Abuja, Abuja Kaduna.
Haka.
So da muka da kira mun nan muka tsaya a gefen titi.
Ka san abin da yasa nake murmushi? Kana ban labarin abin da ni ma ya taɓa faruwa da ni. Kuma akwai lokacin da muka taɓa zuwa, mun baro Zaria kenan, kafin a gyara titin nan sosai. Muka daki wani rami. Tayoyin mu ma gaba ɗaya guda biyu na gaba suka fashe. Kaga spare, dan kana da spare ba ta da amfani.
Ba ta da amfani.
To ya kuka yi?
So muna tsaya wajen gaskiya wajen ga sanyi ake yi lokacin, ba ma zafi ake balle ka ɗan ga duhu. Mai gidan mu ya ce a kakkashe siginonin mota saboda kar ana hango ma da mutane a wajen sosai saboda security. Wallahi ba gida gaba ba gida baya. Sai muna tsaye, to dama tsaya mu ta Yawwa, bai karye ba.
Allah ya sa rim ɗin kuma bai karye ba.
Akwai wani a bayan mu sai ya ɗauki ɗaya daga cikin daga cikin wayanda muke da su a mota. Sai suka tafi can wani gari, dan ya kai wajen 20 km ma ina ga tsakanin mu da gari sosai. Na manta sunan garin ne a hanyar. So Sosai ma kuwa.
An sha ƙwarbai dai a wannan tafiyar. To kun kwana a garin ko an samu
An samu wanda ya ji ya ci mana taya, amma abinda gaskiya a lokacin wani darasi na ɗauka, gashi dai shi a tsakiyar daji muke.
A tsakiyar daji.
Amma ko wata kwata ba wani razana ko wani Saboda me?
Ba ku tsorata ba. An yi shekara nawa ba a fara satan mutane ba lokacin?
Sosai ana satan mutane, dan wanda ya zo taimaka mana ma sai da ya tsorata mu. Kai ba ku da hankali kaza kaza, ko kwana biyu ba an ba mutane a nan kaza.
Ya ƙara razana ku.
Amma da ke mu abin da gaskiya ya sa a lokacin ba mu razana ba, so da mun san sana'a muka tafi.
Sana'a ku tafi.
Sannan kuma ba wai wani aikin banza
In ma ka mutu wajen sana'ar ka kai shahada. Wajen neman halal ne.
Wala yadda muke tare.
Kuma wannan shine cikan namiji.
Sosai ma
Yaji cewa duk wani ƙalubale zai iya shiga kuma ka yi addu'a Allah ya fitar da kai, musamman ga ka da iyaye dubi suna da rai. Su yi maka addu'a lokacin da zaka fita site. To bai kamata a ce wani abu zai zo wanda zai ɗaga wa namiji hankali ya hana shi fita neman abin da yake na halal ba.
Gaskiya ne.
So kuma a cikin Kano fa akwai guraren da kuka sassa sola?
A sosai ma, a Kano ba kusan garuruwa banda ma tsakiyar birni da kullum wannan aiki yau da gobe ne, yau da gobe. A waje wajen Kano.
Wanne ne wanda wani aiki babba da kuka taɓa yi a cikin garin Kano?
A cikin garin Kano? Ai gaskiya ba ka iya picking
Wanda ya fi kowanne girma. Ko biyu ko uku wanda suka fi kowanne girma wanda aka yi tare da kai.
To akwai
Ko ma kai managing, kai ne manajan site ɗin. Site manager.
Akwai aikin da muka yi kamar a ko satin nan da ya wuce a wannan a cikin Magaji Rumfa.
Na'am.
Wajen hanyar Magaji Rumfa ne. Shi ma yana daga cikin manyan ayyukan da muka yi. Akwai aikin da muka yi a wajen Kano Poly.
Okay.
Shi ma yana daga cikin wannan manya-manyan ayyukan da
Wajen Kano Poly, Matan Fada Road kenan?
Matan Fada, eh, Matan Fada.
To.
Akwai kuma aikin da muka yi shi ma a wannan wajen Sharaɗa Yahaya Gusau.
Haka.
Shi ma yana daga cikin manya-manyan ayyukan da muka yi gaskiya.
To yaya kake da irin waɗanda ake kawo kamfani wanda su kuma sabbin ɗauka ne su ma?
Gaskiya da ke muna zaman lafiya da kowa, kuma muna fuskantar, ba mu da yawa ma a inda muke gaskiya. Saboda muna fuskantar juna tsakaninmu da duk wanda kake mu'amala da shi. Dai mutum zaka mutunta shi, ma ya mutunta ka. Ba maganan kai fi shi ko kuma waye babba waye ƙarami.
Ya fi ka.
Kawai in aka je site sai an haɗa kai abin yake yiwuwa.
Amma a site ba leader, ba na gaba da sauran, kowa ɗaya yake?
Ya. Akwai leader ai. Leader shine kowa zai baka respect.
Respect.
Akwai respect a tsakanin.
Zaka girmama kowa da kowa.
Saboda haka kuma aikin ba shi Yawwa, kuma in ka ce ayi abu kaza, za a yi.
Amma wannan ba shi zai hana a raina kuma shugaban gurin ba.
Saboda haka su ma in suka baka shawara ana aikin ayi abu kaza, abu kaza, duk za a haɗa kai.
A cikin waɗanda suke ƙarƙashin ka, akwai wanda suka fi ka a shekaru?
Eh, gaskiya akwai wanda suka fi
Ko duk kuma yawanci sun fi ka a shekaru?
A'a, akwai wanda suka fi ni a shekaru.
Kamar akwai masu kwalin digiri ko wani abu makamancin haka daga jami'a?
Eh, akwai manya dai a cikin mu gaskiya, akwai wanda suka fi.
Wanda suke ƙarƙashin ka?
Wanda suke ƙarƙashin mu ba a site.
site.
Akwai manya sosai wanda
Kai kuma kayi digiri?
A NCE ne.
Okay.
NCE ne.
To amma kuma wannan bai hana ya zamanto kana gaba da wanda suke da kwalin digiri, wataƙila ma ɓangaren mu ne na engineering suka karanta.
Sosai ma kuwa.
Ko? Kai kuma me ka karanta a NCE?
A NCE computer na karanta gaskiya.
Computer.
Eh,
Sai ka buge a solar. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu karkare tattaunawa da muke da Amir, mu ji yanda Allah ya mai buɗi, in ce kuma Allah ya sa sola ta fashe masa. Yanzu haka yake ma taimaka wasu, kuma yake na gaba-gaba a cikin kamfanin da aka ɗauke shi aiki. Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi wannan hutun rabin lokaci muna ta tattaunawa da Amir, mun ji kalubalen da ya samu a cikin harkar sana'arsa ta sola, wacce abin alkhairi ne, amma kuma kullum dama ko abin alkhairi yana zuwa da irin nasa kalubalen, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa fa inna ma'al usri yusran. Duk wani abu wanda yake kunci to kuma yana tare da sauƙi, kuma haka rayuwa take, musamman in aka ce mutum namiji ne, dole sai ya shiga, har matan ma suna shiga ƙalubale da yawa na rayuwa, amma idan ka haƙura ka fawwala wa Allah, sai ga Allah ya buɗa maka a ciki, kuma sai ga ya zama tarihi ko kuma ana tattaunawa da kai irin wannan da ake tattaunawa da Amir. To Amir, za mu so mu ji wannan sana'ar ta sola, wanne irin tagomashi ta yi maka a rayuwarka?
To alhamdulillah, gaskiya ita ce komai namu.
Alhamdulillah.
Ba abin da mu ce Allah sai godiya a cikin wannan sana'a tamu.
To.
So da ita muke rufa junan mu asiri, mu taimakawa gida, sannan har mu tunanin goben mu. Ya za ka tara wani abu kai ma gobe a ce kai ma yau kana da abu kaza. Maganan misali kamar yan uwa haka, dole za ka taimakawa yara. Yara da ƙanne da Yauwa, da su kansu iyayen.
Ƙannenka. Kamar kuɗin makaranta.
Dole za ka taimaka musu.
Iyayen su ma. Tunda sun girma.
Yauwa, sannan kuma ga kai ma kanka.
Na'am.
Saboda kullum gwagwarmaya ce gaskiya. Kuma alhamdulillah ba abin da za mu ci Allah sai godiya, ana samun biyan buƙata sosai ma kuwa.
Masha Allah. Yau kamar bukatu na rayuwa, abin hawa, gurin zama, abinci da sauransu, ba abin da ya gagare ka.
Kala wayannan duk ka fi ƙarfin su gaskiya, sai dai ma ka taimaka wa wani gaskiya.
Wataƙila ka ma fara gina gida. Ko ba ka so mai sauraro ya ji? Eh.
To gashi.
Eh, za ka ƙarfafa wa sauran matasa gwiwa ne ai.
Eh, sosai ma kuwa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ko ba mu fara gina gida ba, muna da maybe abin niyya ko kuma shiri ko wani tanadi da Yawa, alhamdulillah.
An fara dai dab ake da a fara gina shi. Ana ta tattarawa. Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Kuma me ya burin ka yanzu kai a rayuwarka?
Eh, gaskiya burina ai ba zan iya fahimcin abu ɗayan ce burina ba.
Na'am.
Amma dai kullum kullum a rayuwa shine burin kaga iyaye su ga yau ɗansu ya samu abin da ya kamata, ya riƙe kansa, ya riƙe wani Bai ja musu magana ba.
Bai jawo musu magana ba. Sai alkhairi ma yake jawowa.
Sai alkhairi ya kawo musu.
Kuma akwai wani abu da ya faru, ban san ko ka sani ba. Ka san sanadiyar ka sai da mai gidan babanku, inda babanku ina jin kamar driver ɗin shi ko?
Eh, eh, haka.
To mai gidansa ta hanyar abin da babanku ya ne ya zo ya biya maka, da ƙyar ta ci ba ta ci ba har aka gama biya ma kai. Shi kuma mai gidanku ya ga ya biya wa ɗansa ya zo ya yi, amma kai ka je ka gyara mai sola.
Sai ma kuwa.
Aka kira shi yana umara, aka ce an gama gyaran sola, ya ce nawa ne? Aka ce ai kyauta aka gyara. Aka ce, ya ce waye min gyaran sola kyauta? Aka ce Amir ne. Ya ce Amir Ina shi wani da na kai shi ma tare ya je koyi solan nan? Aka ce a ba shi ba ne. Sai ya ce to in dai haka ne, to ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
Ya ce in dai har Amir ne zai zo ya gyara min sola, kuma na saba gyaran sola 50,000, 25,000, 30,000 haka ake karɓa wajen shi. Aka ce wannan kyauta aka gyara. Wani abin ya ji daɗi tunda baya gari, ka san mutum baya gari ya fi zulumin me yake faruwa a gida.
Sosai ma.
To wannan ne yasa ya ce abban ku ya zo ya gaya mu ya ɗau alƙawarin sai ya ɗau nauyin mutum 1000 a Ingausa.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
To kaga wannan jajircewar da ka tsaya kai, kamar yadda Bahaushe yake cewa alheri danko ne ko?
Sosai ma kuwa.
To jajircewar da ka tsaya kai ce ta sa har ka zaburar da shi wannan mai gida na babanku, ya ji cewa to yanzu yana da wani nauyi a kan shi na taimakawa matasa. Yanzu har daga ƙauyensu yana kawo matasa ya ɗau nauyinsu. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Har ma ya buɗe foundation, ana cewa foundation ɗin Mai Dala'ilu Foundation. Yanzu haka ana ta kawo matasa, yara da manya, ana ta koyar da sunan sana'o'i, suna zuwa suna tsaya da kafarsu. To kuma zan so in ji wacce shawara zaka ba matasa, musamman waɗanda wasu ma sun gama jami'a, wasu kuma sun gama NCE irin ka, wasu ma sun gama sakandare ba su sami damar shiga makarantar gaba da sakandare ba, amma suna jin kamar ba su da wata dama kuma saura a rayuwa, ba sa aiki. Wancan shawara zaka ba su?
Eh, gaskiya damammaki a rayuwa, duk wanda ya ce ba shi da dama ya faɗa ne. Amma in kana da rai da lafiya a rayuwa, kana da dama.
Wato yayi wa kansa.
So da shine wannan babban Su ne dama, babban jari, saboda wani ya nema kalar lafiyar taka ma ya wani abu da ya ta bashi.
Masha Allah. Wato rai da lafiya. Su ne babban majari da Allah ya baka. Motsi wannan.
Sosai.
Kaga a wannan gabar akwai wanda ya taba kira na, ya ce shi Allah ya jarrabe shi da larura, ko dan yatsansa ba ya iya motsawa, amma kullum ne program a rediyo yana ji, yana ji ina ma ko dan yatsansa zai motsa ya yi amfani da wannan damar ya koyi ya ake ko graphic design ne akan waya ko akan kwamfuta. Wannan ba ƙaramin wa'azi ya min ba, cewa ashe wannan lafiyar da Allah ya ba matashi ba ta yi tsaye iya wasa ne kawai da ita ba. Ka san wasu zaka ga kullum buga bal safe, ranar, dare, da daddare ma a je a kalli bal din, kuma a dawo a yi shira ta bal din. To kaga ba wasan buga bal ba matsala ba ne, amma a ce baka da sana'a, to nan kuma shine Babban damuwa.
Shine babban damuwa.
Sai ka wayi gari baka da sana'a, sai dai ka faɗa hannun banza ko yan shaye-shaye ko na makamancin haka. Wace shawara za ka ƙara wa matasa su?
Gaskiya in dai Allah baka da lafiya, to kana da dama sosai a hannunka. So daga misalin man in matashi yanzu ka ji an ce wai dole sai ka yi karatu, matasan sun makale da sai ka yi aikin gwamnati dole. Kuma yanzu aikin gwamnatin ba samuwa yake yi ba.
Babu aikin gwamnati.
Amma in dai kana da wani skills, ka nemi masana sun koya ma skills ɗin sosai, kana da experience na kuma me kana zaune za a dinga kiranka, kuma da aikin gwamnatin ya zo wata rana in dai ka iya.
Yanzu kai kana zaune, Amir, kawai sai a kira ka a ce ka zo ka sa sola.
Alhamdulillah, sosai ma kuwa.
Insha Allah.
Kana zaune kullum waya ce. Kullum waya ce.
Wato dama dai tana nan.
Dama dama ce kawai.
Duk matashin da yake jin bashi da wata dama, kawai yayi wa kanshi kenan.
Gaskiya. Gaskiya yayi wa kansa, in dai kana rai da lafiya ba magana wai.
To ya kamata yi irin wanda ya gama digiri amma ya je neman aikin gwamnati da babu, me ya kamata yi?
Kamar ai ga irin foundation ɗin kuna.
Na'am.
Sosai ma zai ɗauki nauyin in dai mutum ya nema ɗin ya zo, ba kalan sana'ar da ba za ka ga a koya mai ba.
To ai matasa da yawa suna zuwa su ce mana su suna son su koya, amma ba wanda zai ɗau nauyin su. Su kuma ya kama, wace shawara zaka ba su?
Ai in dai mutum yana so ya nema ɗin, in dai da gaskiya farta yana so ya nema, to ba kala hanyar da ba zai bi ba.
Akwai hanyoyi kala kala na Allah.
Sosai ma kuwa, ba kala hanyar da ba za ka bi ba ka nema wa kanka mafita a rayuwa. In dai kawai sai dai in ka kai ka zauna kullum ba ka iya ba ka iya ba ka iya.
Kamar yadda masana suke cewa in ka je ƙofa ka tara a rufe, kai ta kwankwasawa ko?
Shine har wata rana Allah zai sa zai taimake ka a buɗe ta ba.
Sa ta buɗe. Gaskiya ne. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe mana ƙofofin alkhairi, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan sana'o'i da kuke yi, da kuma sauran matasa ma da su biyo bayan ku, ya sa su ma su koyi sana'o'in zamani, a yi maganin wannan ƙwacen waya da ake ta yi da rashin zaman lafiya da shaye-shaye da talauci da sauran matsaloli da suka damu al'ummar mu. To masu sauraro, kun ji yadda muka tattauna da Amir, wanda tarihinsa wani abu ne da yake ƙarfafa gwiwa, kuma wato kamar yadda kuka ji, shi da ya samu wannan damar yana taimakawa iyayen shi, kuma dama tarbiyya ce kamar yadda muka sha faɗa. Mu a makaranta ko kuma a wajen horo idan aka zo muna ɗorawa ne akan tarbiyyar da aka ba matashi a gidansu. Da haka iyaye su ma a wannan fagen za su taimaka wajen tabbatarwa da cewa tarbiyyar da suke ba 'ya'ya ita ta zama wani harsashi da in suka fito duniya ko suka fito irin guraren koyon sana'a, mu kuma za mu ɗora akan wannan harsashin da aka gina musu mai kyau, don a gudu tare a tsira tare, ya zamanto ana amfana su a cikin al'umma, ba a zo a haifo inda za su gallabi al'umma su hana su zaman lafiya ba. Allah Ubangiji ya ƙara albarka a cikin al'ummar mu, Ya yaye mana wannan rashin zaman lafiya da kuma rashin aikin yi da matasa suke fuskanta da kuma gaba ɗaya garuruwanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
Computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.